Da motata da gidana da miliyan 50 inda aka bani gaba ɗaya, mutumin nan ban taɓa ganin sa ba a rayuwata.
Wallahi ki mana bayani.
Ban taɓa ganin sa ba a rayuwata.
Shahararriyar jarumar TikTok Rahama Sa'idu ta bayyana ma manema labarai cewa irin zarge-zargen da ake jifanta da su da kuma irin yadda ake mata comment a ƙarƙashin bidiyo kan da take saki a manhajar TikTok, to fa abin yana bata mamaki. Domin kuwa al'umma da ke cewa ta je garin Abuja ta amshi iPhone 16 Pro Max da GLK, to su sani da iPhone 16 Pro Max da kuma GLK mota kiran Marsandi da ta samu, da kuma hajjin da ta je ko kuma umra, da katafaren gidan da ta samu na kimanin miliyan 55, ta ce wallahi bata taba ganin wanda yake bata wa'annan kyaututtukan ba. Amma fa muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan bidiyo. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin mu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, 'yan kwanakin nan ne aka ga wato Rahama Sa'idu jarumar TikTok ta bayyana da wani hamsakin gida ko kuma katafaren gida wanda ta saya akan naira miliyan 55, wanda Rahama Sa'idu ta ce wallahi da wanda ya bata iPhone 16 Pro Max da kuma wanda ya bata GLK haɗi da wanda ya bata gidan nan da ta saya akan miliyan 55 ba ta taɓa ganin shi ba, inda mutane ke zargin cewa ta bayar da kanta ne a garin Abuja wanda ya sa ta ce wannan arzikin. Rahama Sa'idu ta ƙara da cewa ko da a ce abinda mutane ke ambata shine ta aikata, ai ba kowace ce ta isa ta aikata hakan ta samu irin wa'annan ba. A taƙaice dai ana zargin Rahama Sa'idu da yin alfasha ko kuma zina kafin a bata GLK da iPhone 16 Pro Max, wanda Rahama Sa'idu ta fito fili ta bayyana mutane cewa ko da hakan ne to isa ce. Balantana ma Rahama Sa'idu ta rantse da Allah bata taɓa ganin wanda ya yi mata wannan alherin ba, tun daga iPhone 16 Pro Max har ma sabuwar motar GLK da keraren gida na kimanin miliyan 55. To fa ko menene za ku ce akan wannan maganganun na Rahama Sa'idu? Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure kada na subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode.